Shugabannin kokowa na jihar Tawa sun ce babu ɗan kokowar da zai zuwa kokowa wadda za a gudanar a jihar Zandar ta kofin Airtel. Ku biyo mu a cikin wannan labarin domin ku ji dalilin dalla-dalla. Kamar yadda kuka sani, ana saura kwana 4 a fara kokowar kofin Airtel a jihar Zandar. Wani sabon rikici ya ɓarke tsakanin Federation ta kokowa ta ƙasa da mahukunta masu jagorancin kokowa a cikin jihar Tawa. Dalilin wannan rikici, kamar yadda kuka sani, a duk shekara ana gudanar da kofin Airtel a cikin jihohi na ƙasar Nijar. Mutane da dama wani abu da ba ku sani ba dangane da wannan kofi da ake gudanarwa na Airtel. Wannan kofi da ake gudanar da shi na Airtel ba ana zuwa a zaɓi jiha ba ce a ce wannan jiha ita za a gudanar da wannan kofi a wannan shekara. A'a, ba haka ba ne ba. Kamar zan ba ku bayani dalla-dalla. A bara dai da ta gabata an yi wannan kofi ne a jihar Maraɗi, inda Zakiru Zakari shi da Ɗan Tela suka yi final, inda Zakiru Zakari shi ne champion na kofin Airtel. To a tsarin wannan kokowa ta kofin Airtel, duk wani kokowar da ya ci wannan kofi, shekara mai zauwa a jihar su za a yin wannan kofin. Ga dalilin da ya sa aka fara rikici. Idan ba za ka manta ba, na ce maka ana shirin fara kofin Airtel nan da kwana 4 a jihar Zandar. Shi ne mahukunta masu jagorancin kokowa a jihar Tawa suka fito suka ce ai ɗan kokowarsu Zakiru Zakari shi ne ya ci wannan kofin. Sun kai shekara guda suna shiri, sun san da a jihar Tawa za a gudanar da wannan kokowa. Yadda zai magabatan suka ce sun tuntuɓi mahukunta masu shirya wannan kokowa ya aka yi wannan abin. Kamar yadda za ku ji daga bakinsu, ku dai biyo mu, za mu sa muku cikakken bidiyon domin ku saurara da kunnuwanku. Inda suke cewa an ba su amsar da bata gamshe su ba, kamar yadda aka ce musu ana musu kame-kame da wannan abun. Dalilin haka ne suka ce ɗan kokowarsu ko ɗai ba zai je wannan kokowa ba da za a yi a jihar Zandar, tunda a bisa tsari kamata ya yi a ce a jihar Tawa za a gudanar da wannan kokowa. Idan ba za ku manta ba, bara kofin Airtel an gudanar da shi ne a jihar Maraɗi, inda Zakiru Zakari shi da Ɗan Tela suka gudanar da final, inda Zakiru Zakari ya kada Ɗan Tela. Kenan shekara mai zuwa, shekarar bana, kamata ya yi a yi shi a jihar Tawa, sai gashi kuma an ce a jihar Zandar za a gudanar da wannan kokowa. Dalilin da ya sa mahukunta na jihar Tawa suka yi magana suka ce su ba su fahimci wannan al'amari ba, sai suka tambaya, aka ba su amsa kamar haka, inda ake cewa Zakir Zakari ya ce ya bar kokowa ne, shi ya sa sai aka diba da wane ne Zakir Zakari ya yi final, sai aka ga da Ɗan Tela ne Zakir Zakari ya yi final, Ɗan Tela kuma ɗan jihar Zandar ne, dalilin da ya sa aka maida wannan kokowa jihar Zandar. Amma mahukuntan na jihar Tawa sun ce sam ba su yarda da wannan hujja ba, tunda Zakiru Zakari ya ciyo kofi ne da sunan jihar Tawa ba da sunan shi shi kaɗai ba, don ya ce ya bar kokowa, kuma wa ya ba takardar shi da ya ce ya bar kokowa? A gwado musu takardar da Zakiru ya ce ya bar kokowa. Su kan dalilin su da suka ce ba za su je wannan kokowa ba. Shin wai ya kuke ganin wannan rigima yadda ta ɓarke? Wa kuke ganin ya fi gaskiya a cikin wannan rigima? Amma dai za ni sa muku bidiyon ku ji daga hukumomin na jihar Tawa inda suke magana da bakinsu na cewa ba a musu gaskiya ba. Za ku dai saurari ƙarin bayani. Amma kafin nan dai, kar da ka manta ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Ana dai shirin wannan kokowa ranar 15 ga wannan wata da muke ciki, a ƙare ta kuma ranar 17 ga wannan wata da muke ciki. Kuma kar ku manta, masu bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV, muna kawo muku wannan kokowa kai tsaye daga farko har ƙarshe. Kar da ku manta ku danna subscribe idan ba ku danna ba, domin samun cikakkiyar kokowar gargajiya ta ƙasar Nijar. A sha kallo lahiya. Kar da a manta da Allah a danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa, domin yana ba mu ƙwarin gwiwa wajen ganin mun kawo muku wasu abubuwa da suke faruwa cikin Nijar.
Sunana Alhaji Bashir Andullo.
To, ga mu muna cikin lokacin da ana shirye-shiryen kokowa ta Airtel da anka Ke za a yi ta Zinder. Ƙaƙa muke ciki a halin a nan ɓangaren jihar Tawa?
Lallai kokowa ta Airtel an ce za a yi ta Zinder, kuma lokaci ya zaka, tunda an ce le 15 au 17 za a yi. Ka gani? Amma mu ba mu dai shirya komi ne zan ce ba, tunda kowa ya san da kokowa Airtel aka ce wanda a ambassadeur ya ɗauko kofin Airtel garin su za a kokowa. To kaga mu muna nan kokowar da muke ta jira nan jihar Tawa shekara guda. Muna ta shirye-shiryen kokowar ta gagana za mu tarbonta, gaga za mu abu. Yanzu kwatsam ba mu da labari sai mun ka ji an ce Zinder za a kokowa. To kaga kenan bare ma abin bai yi ba haka nan ko? Tunda mu muna jiran kokowa a yi ta Tawa, a ce Zinder za a yi. Kaga kenan abin bai yi ba. To da muka ji haka nan mun tambaya, aka ware mana wasu dahe-dahe. Aka ce mana a'a, kokowa abin da yasa za a yi ta Zinder, Zakiru ya ce ya bar kokowa. Da haka an ce za a yi ta Zinder. Mun ka ce ko, to Zakiru da ya ce ya bar kokowa, ai Zakiru na da magabata ko, tunda akwai ligue ɗin Tawa, ita ke kula. In ma kun ce ba ku iya kiran ligue ɗin Tawa ku tambaye ta, mina na ku zo fédération ku tambaya. Fédération ita in ba ta cikin gabani za ta kira. Ni babu wanda ya kire mu. Kuma na biyu, Zakiru ba da suna ne na ɗauko kofi, da sunan jihar Tawa na ɗauko kofi. Kenan Zakiru ko ya bar kokowa, kenan ya kamata a zaka jihar Tawa a yi kokowa, saboda ɗan jihar Tawa na ɗauko kofi nan da sunan jihar Tawa. Mun ba su misalai kashi-kashi, na ce musu bare da muka yi Maraɗi inda Zakiru ya ɗauko wannan kofi. Ka gani ko? Aibo bai da lahiya, Aibo na bisa gadon likita. Amma shi da ake ta Maraɗi da yake shi na an riƙe da kofi. Ka gani kenan bai kamata ba yau mu saboda jita-jita abin da ba a yi tabbata ba, a zo a ce a Zakiru ya bar kokowa, an cire kokowa an kai ta Zinder. Ba a yi shawara da mu ba. Me ko cire ta za ya kamata a yi shawara da mu. Tunda shekara guda muke muna jiran wannan abu.
Wannan shi yasa kuke cewa ba za ku halarta ba wannan kokowa?
To yanzu pour le moment muna nan muna ta gardama. Vraiment wannan hakkin mu na, droit kin mu na, mun ce droit kin mu a ba mu abin mu. Kenan kokowar ta a maido ta Tawa. A maido ta yi tunda Tawa ya kamata a yi. Muna nan muna ja in ja da su. Muna shirin mu ji mi za su ce mana su.
Idan ba a maido ta Tawa ba, ba za ku halarta ba a can Zinder?
Yanzu kwana 5 na son ka rage ko 6. Ka gani ko? Kenan in ba a maido ta Tawa ba, abin da zai biyo baya za ku ji. Tunda muna nan muna ta gardama a maido ta Tawa. Tunda hakkin mu na, kai ma kanka ka san da hakkin mu na. Ka gani ko? Yanzu in kana so mets-toi à ma place ko à la place de la Ligue de Tahoua. Ka yi shekara guda kana jiran abu, kwatsam a ce an cire shi an maida shi.
Kana tsara shi kuma.
Ka gani ko, kana tsara shi. Ba a zo aka zamna. Normalement ya kamata a zo a zamna da mu. Su 'yan Airtel, ka san Airtel kwangila ta taka basuwa. Yanzu kamar Airtel in za a cire kokowa kwangila ta taka ba ta ba ɗan kwangila. Yanzu wanda ta ba ɗan kwangila gare shi muka haɗa ji, saboda shaida ya kire mu. Ya kire président kin ligue kin Tawa, ya ce mai yana son a ba da sunan 'yan kokowa biyu za su kokowa ta Airtel. Donc, shi président kin ligue, il pensait que kamar yadda dai an ka tsara na an ka aje ta za a yi ta, ya ce mai a le SG n'est pas là. Shi kuma lokacin nan je suis en mission. Ya ce bari SG ya zaka za mu zamna mu gani. Yanzu président na shigo cikin réseau, président kiran shi, président ni dai na abba ku bashi. Tunda mutum guda na za mu ƙara, Zakiru shi su shi ya ce. Ka ni ko? Yanzu muka communiqué muka bashi Zakiru da Bello Ila. Yanzu shikenan mun ka zo nan yanzu ka da daji ma président convoqué da ne ya kamata mu zamna mu haɗa tsare-tsare kamin a yi mana feedback tunda mun ba da sunayen kokowa. Mu ji kakana kamata tsarin za a yi. Yanzu kwatsam sai mun ka ji an fara an ce Zinder za a yi. Yanzu Zinder za a yi, muka tambaya. Na farko fédération, muka tambaya fédération ce a su babu hannu ciki tunda tsari na ɗan kwangila na an ka bani za shi. Don muka tambayi shi ɗan kwangila. Ya ce mana awo, saboda ni, saboda an ce Zakiru ya bar kokowa, da haka suka diba suka gani suka ce da suka maida ta Zinder, suka diba suka gani Zakiru da waye final, da ɗan tele final. Kenan muka ce musu a'a, ba a taɓa haka ba. Ne ku zo mu zamna. To abin na da nisa fa. Mun ce ku zo mu zamna mu diba mu gani ko ku mana expliquer mina nasa. Zakiru babu wanda ya ce Zakiru ya bar kokowa. Ko ku a gwada mana takarda wanda Zakiru ya rubuta ce ya démissionner. In ma Zakiru ya démissionner, ko shi ya aikatawa. Saboda sunan jihar ta na zo ko. Ka gani ko? Don ba amun ka kiraye ma abin dai, jusqu'à présent suna ja muna ja. Har yanzu dai ba a zo aka daidaice ba.
Ba kawo ƙarshen matsalar ba.
Har yanzu ba a kawo ƙarshen matsala.
To kamar yanzu wani kira za ku yi ma ita ministère da kuma fédération da kuma su kamfanin na Airtel a halin yanzu?
Don kuwa ga kokowa nake ma Kamfanin Airtel na tsara. Kamfanin Airtel ya tsara ta, kuma kamfanin Airtel ya ba ɗan kwangila. Ɗan kwangila shi ga organization komi. Sai nan tsohon president na Benili, President Abdu Kida. Don kenan shi na an ba kwangila shi na zai tsara, ba na Maradi ma shi na tsara. Don kenan da shi da su ya Airtel suna kamata mu kuma mu yi magana da su. Mu yi magana da su. Tun da ran nan ma na gaya musu da cewa vraiment duk abubuwa da na kamata ai Zakiru ba ai ko ɗaya ba. Suka ce mai a da Zakiru ya zo ya kamata su zo su zamna su yi shirye-shirye na tallar da ya kamata shi musu. Tunda ka san ambassador yana ma Airtel talla, ana ɗauko hotunan ana. Su yin biɗe shi an ce yana Kwango. Yanzu bayan ya komo da Kwango suka ta biɗa ba su sami shi. Ce musu duka wannan ba in kun biɗi mutum ba ku sami ne yana da wakilai. Mais vous devrez appeler la Ligue de Tahoua.
C'est ça.
In kun tambaye mu kun ce muna son Zakiru, voilà, voilà, c'est son droit. Ko Abuja shiki muna iya tura mai biye da biye ya zo yi magana. Ba ku tantube mu ba. Don kenan ce muka ga kama la Ligue ta ba ai considérant ta ba. Su ya Airtel ba su ma considérant Ligue ta ba. Kenan don ku pourquoi za mu taya mu bi su? Tunda wannan c'est notre droit. Ka gani ko yanzu da aka kufa Niamey, ai bo ya ɗauko kofin ko ya kada Isa. Kenan babu wata jayayya, shekara mai kuka zo a ke Maraɗi kuma wanne a system mu a system Maraɗi mun gani ko yanzu muka zo Zakiru da ɗauko ta ku ya ɗauko ku kenan yanzu Zakiru da kenan mana bai kamata mu tsaya ta kira mun ba, tunda kowa ya sani, ko dan yaro dan ƙarami ya san Zakiru na ashan banki Airtel, ya san ko kowa mai guduwa ta wannan za'in. To dan mi za a tsaya ana tira man da mu a ce za a cire shi a kai shi Zandar? Ka kenan vraiment wannan ko kai na ba za ka ji daɗi wannan.
To menene kiran ku?
Kira na gudana vraiment wanga magana da nika yi da sunan Likin Tawa na. Kuma kamin yi magana duk wani wanda ka sani dan jihar Tawa wanda ke son kokowa da wanda bai son kokowa, duka kowa ya nuna rashin jin daɗin shi na wanga abu da an kai. Ka gani ko mutane duka mu suya kiran mu, parce que da sunan jiha na muke. Mutane suya kiran mu, suya ce mana a gafu ta ke kokowa ga saboda abin da an kai ba a kyauta mana. Duka jihar Tawa na suka ce gan mu kai kokowa, muna nan muna takaddama kuma mun gaya musu muna jira. Abinda ya zo da ba kuma za mu taru kuma.